Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wannan haƙƙin yana wuyan mu gaya musu me ake ciki. Wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci.
Dama mutane sun shaida, har waɗanda ma ba 'yan jam'iyyarsa ba, har mutane 'yan adawa.
A'a, sai dai muƙiyi, duk wanda ka ya faɗi wannan muƙiyi ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. Baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama dai ta faru ta ƙare, domin kuwa tsohuwar ministan jin ƙai Hajiya Sadiya Faruk ta miƙa kanta gaban hukumar EFCC bisa tuhumar da take mata na kuɗaɗe naira miliyan 37,000 da suka ɓata a lokacin da ludayinta ke kan dawo. Biyo bayan gayyatar da EFCC ɗin ta yi mata cewa ta bayyana gabanta domin bincike. Hajiya Faruk ta bayyana EFCC cewa tana fama da rashin lafiya. Har ta kai ga EFCC ɗin ta bata wa'adi cewa matuƙar bata bayyana gabanta ba, to komai ka iya faruwa. Wannan ta sa Hajiya Sadiya Faruk ɗin ta miƙa kanta domin dai ta bada haɗin kai hukumar ta yi binciken da ya kamata kan batan waɗancan kuɗaɗe. Tunda dai Hausawa na cewa ciki da gaskiya ai wuƙa ba ta huda shi. To kuma da sanyin safiyar nan sai rahotanni suka bayyana cewa shi ma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya dakatar da ministan jin kai ta yanzu, wato Betta Edu, wacce ita ma rahotanni suka tabbatar da cewa ta yi amfani da kuɗin wannan hukuma har naira miliyan 585, inda ta tura su cikin wasu asusu da ake zargin nata ne ko na wasu makusantanta. Ko da dai Betta Edu ta bayyana cewa ai waɗannan kuɗaɗe da ta tura wannan asusu da ba na hukumar ba, za ta yi amfani da su ne domin tallafa wa wasu jihohi kamar yadda yake a tsari cewa hukumar ta jin kai ce da kuma tausaya wa 'yan Najeriya. Tuni dai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya umarci shugaban hukumar EFCC shi ma ya gaggauta bincike kan wannan minista Betta Edu tare da tabbatar da bayanai na gaskiya kan waɗannan kuɗaɗe da ta tura zuwa wasu asusu na daban. Ya kuma umarci babban sakatare na wannan hukuma ta jin kai da ya ɗare kujerarta a aikace kafin zuwa a ga yadda bincike zai tabbata. Gwamnatin Tinubu dai na fuskantar irin wannan barazana ta wasu jami'anta da ake zargin su da cin hanci da rashawa. Ko a kwanakin nan ma akwai shugabar hukumar nan ta tsarin nan na rage raɗaɗin talauci, wato Social Investment Program, wato Hajiya Halima Shehu, ta hukumar EFCC ta kai wa raruma har ta samu damar kwato kuɗi naira miliyan 39,000 a gurinta cikin kuɗaɗe miliyan 44,000 da ake zargi ita ma ta yi sama da faɗi da su. Amma daga nan ita ma shugaban ƙasa ya nuna mata hanya ta fita. Tuni dai ƙungiyar nan mai rajin ganin an tabbatar da gaskiya a tsarin mulkin gwamnati ta CISLAC ƙarƙashin jagorancin Rafsanjani ta yi kira ga shugaban ƙasa cewa akwai buƙatar a gaggauta bincike a waɗannan hukumomi tare da tabbatar da adalci wanda shine 'yan Najeriya suka zaɓe shi yayi. To Allah ya kyauta. Mu dawo sauran batutuwa na siyasa da farkon fari za mu fara da leƙawa Kano ta tsakiya. Kano ta tsakiyar da muka jiyo ɗayar mai wuddadu na jam'iyyar APC na ƙalubalantar Sanata Rufai Sani Hanga tare da kira a gare shi da ya yi koyi da Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Idan wani yaron sanata ko sanata na Kano ta tsakiya za su yi sha'awar yin adawa da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, to kamata ya su yi adawa ta irin abin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yake yi, su yi koyi wajen yadda shi ba shi da gwamnati yake jibanta al'amarin rayuwar al'umma. Bari in ba da misali, jiya mun je karrama Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda aka fitar da list makaranta 125 wacce ta rabauta da naira miliyan ɗaiɗai daga hannun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a lokacin da muke wakiltarsa wajen taron sauka Alkur'ani. Makaranta 200 wacce suka rabauta a da naira 500,000 biyar. Makaranta 361 waɗanda suka rabauta da 300,000, 200,000, 250,000 daga hannun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Sannan shine wanda aka samu ya je sansanin makarantun tsangayu wanda yake ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, wanda lokacin Dr. Lawu Yahuza Gwani Ɗan Zarga yake wakilta, ya zara naira miliyan 20 ya bayar dan ai gyaran makarantun tsangayu. Sannan shine Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zauren da ya ƙirƙiri wani shiri na kacici kacicin magidanta wanda ya kashe naira miliyan 39,560 a cikin wata uku tsakanin kayan abincin da aka bayar da atamfofi da kuɗin ɗinki da ake bayarwa da kuɗin kafafen yaɗa labarai. To in za ka yi kai ma ka zo ka yi irin wannan.
Amma su kuma abubuwa nawa ne waɗanda suke wanda yake taɓa rayuwar al'umma kai tsaye, ba ma irin wannan naku?
Da ni da kai da mai saurare.
Ina rantsewa da Allah na san ba wanda zai iya nuna abu guda ɗaya, sai dai kawai ka ji labari, amma babu unguwar da zaka je ka ce ba a ga aikin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ba.
Dahiru Ahmad Mai Wudadu kenan na jam'iyyar APC. To sai dai daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano kuwa mun jiyo mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai Honorable Bashir Sanata na kalubalantar tsarin jam'iyyar APC, musamman ma kalaman da shugabanninta suke yi.
Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa baki shi ke yanka wuya, kuma magana zarar bunu ce, idan ta fita ba ta dawowa. Shi yasa muke kira ga 'yan siyasanmu da mu iya bakinmu ya fi mu iya jirgin sama. In ba a manta ba, lokacin da APC ludayinta na kan ɗau, muka jiyo shugaban jam'iyyar na Kano Abdullahi Abbas yana faɗin cewar ko da tsiya ko da tsiya tsiya su sai sun ci zaɓe. Amma da yake Allah shine malikal mulku, babu tsiya babu tsiya tsiya, cikin lallami da lumana, cikin aminci, sai gashi Allah ya karɓe mulkin a hannunsu ya damƙa wa salihin bawa shine Alhaji Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Wanda kuma sannan muka kuma jiyo shi yana cewar ranar zaɓe ma kar Allah ya kiyaye. Ka ji wata kalma ta gadara da ake gaya Ubangiji. Ranar zaɓen kuwa Allah bai kiyaye su ba, mu kuma Allah ya ba mu kariya, ya ba mu aminci, wanda muka zo muka ci zaɓen mu successfully, wanda kuma alhamdulillah Abba Gida Gida yana mulkar Kano cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, wanda mutanen Kano mun gamsu, mun lamunta, muna jin daɗi, muna faɗan akuma, mutanen Kano na faɗan aita ta yi Abba Gida Gida. Wanda kuma yanzu sai aka jiyo wancan shugaban jam'iyyar dai yana umartar 'yan jam'iyyarsu da cewar wai lallai lallai yau ɗin nan kowa ya tashi da azumi, wanda alhamdulillah da yawa daga cikin 'yan APC, ko in ce duk mahankaltan APC, mun jiyo suna faɗin su ba za su yi azumi ba, domin irin wayancan kalaman na galatsi da izgilanci da shugaban su ya rinka yi shine ma Allah ya sa suka faɗi zaɓe, wanda kuma yanzu su suna nan baki a bushe, shi ya fita da fitarsa ya samu madogara, ya samu tudun dafawa, shi ya tsallake ruwan, su ya bar su a bakin gaba.
Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kenan kan kafafen yada labarai Honorable Bashir Sanata. To sai dai ga 'yan siyasa irin su Adam Garba Umar na jam'iyyar APC da ke ganin cewa tabbas sun yi imani cewa Gawuna is coming. Mun ji shi jim kaɗan bayan samun nasara a akwatin Gawuna.
Dama mu mun san cewa Gawuna alheri ne, duba da yanayin yadda mutane suke faɗa da kuma wanda suka gani da wanda suka amfana da mulkin shi tun lokacin da yana shugaban ƙaramar hukuma har kama ga kwamishina na ma'aikatar gona da yayi da kuma mataimakin gwamna. Hakika Gawuna mutumin kirki ne, kuma dama mutane sun shaida, har waɗanda ma ba 'yan jam'iyyarsa ba, har mutane 'yan adawa su ma sun faɗa, sun ce mutumin kirki ne, wanda ma ba su yi shi ba sun ce ba wai ba su yi shi ba ne ba saboda ba mutumin kirki ba ne ba, ba su yi shi ba ne ba saboda adawa ta siyasa. To alhamdulillah, kuma wannan yana nuna cewa Gawuna in ya zama gwamna a Kano, addu'ar mutanen Kano za ta tabbata, za a farfado da kasuwanci wanda wannan gwamnatin ta yanzu ta rusa. Insha Allahu Gawuna ne zai farfado da kasuwanci da ci gaban ƙananan hukumomi. Kuma muna ƙara yin addu'a Allah ya bawa Gawuna nasara a wannan kotu da za a yi, duk da dai mu ba ma shakka ko ɗar ba ma ji akan cewa Gawuna ne zai yi nasara, saboda bayan Allah mutane nagari wanda suka shayi mishi addu'a.
Adam Garba Umar kenan daga jam'iyyar APC. Mu sake komawa tsagin jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano da masoya ke ci gaba da dafifi tare da yin addu'a ga injiniya Abba Kabir Yusuf domin tabbatar nasararsa, wanda hatta kai ga 'yan kasuwa su ma ba a bar su a baya ba. SSA Kifi wato Alhaji Ibrahim Kwara da ke Court Road ya shigo wannan fili yana fatan samun nasara ga gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf.
Na amfani da wannan dama domin taya Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, murnar cika shekaru 61 masu albarka. Ubangiji Allah ya ƙaro shekaru mai albarka. Ina kuma sake amfani da wannan dama domin sake roƙon Allah, wannan shari'a tamu take gaban kotun koli, Ubangiji Allah ka ba mu nasara, Ubangiji Allah ka karya maƙiya, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da kujerarmu. Ubangiji Allah, in ka tabbatar mana da kujerarmu, Allah ƙara yi wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano jan gora, Allah ka ƙara riƙo da hannunsa, Allah ka ƙara ba shi ikon kyautata al'ummar jihar Kano.
Alhaji Ibrahim Kwara mai kifi kenan, lakanin SSA kifi da ke Court Road. To sai dai daga jam'iyyar APC kuwa mun jiyo ɗanta ambasada Mansur Haruna Ɗandago da ke wasu kalamai na yabo ga ƙungiyar Gawuna Haskam ƙarƙashin jagorancin Honorable Ibrahim Mu'azzam Mabo.
Yau cikin lulufin Allah da taimakon Allah, ƙungiyar mu ta Gawuna Hascom ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo Sani Mai Nage, mun samu dama da sahalewa ta mu samu damar da za mu je prison mu fito da ɗaurarru waɗanda suke da damuwa, ƙananan matsaloli na tara da zuwa wasu abubuwa. Mun fito da jama'a da dama kuma alhamdulillah, sannan mun kai musu abinci daban-daban daban-daban, katan ɗin taliya, abubuwa dai daban-daban da muka kai musu waɗanda suka zama na taimako ne domin a samu taimakon Allah a cikinsa. So wannan al'amari ya faru a yau, mun gode wa Allah mun yi wannan da zo ƙarshen wannan ƙungiya. To Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo ya yi wannan aiki ne domin me? Domin ya rage wa al'umma da suke cikin wannan guri damuwa. To wannan abin alkhairi ya isa mu gode wa Allah, mai tawassuli da shi Ubangiji Allah ya tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a wannan kotu.
Amma wasu na jefa ƙalubale musamman ga shugaban ƙungiyar, ana ganin kamar lokacin da watakila ake ta shan wahalar bai zo ba, sai a wannan gabar da ake ganin kamar wato abin yana dab da zuwa.
Mu abin da muke yi, ya za mu taimaka wa marayu, ya za mu taimaka wa gajiyayyu, ya za mu shiga loko da sako mai matsala mu taimake shi. Wannan shine aikin Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo Sani Mai Nage, wanda dan sarki jikan sarki ya sa masa stamping, ya gode masa, ya sa masa albarka. To wannan abin muke nema. Mai girma dan sarki jikan sarki Alhaji Abdullahi Abbas, mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo ya ce mu gode maka da girmama mu da kai da mutunta mu da kai. Dama uban mu ne kai, jagora ne kai, kuma kullum muna faɗa dan sarkin nan fa shine ya zama babe, shine ya zama jan zakara, shine ya zama zaki, shine ya zama shugaba nagari wanda ya ummul abaisin karɓo mana haƙƙin mu ma gaba ɗaya. Domin mu jagoran namu ma da Nasiru Yusuf Gawuna ya bawa Allah ya haƙura, sai gashi Allah da ke Allah ne, dan sarki ya ce mu tafi kotu ai bincike, aka tabbatar da gaskiya, wato jam'iyya kenan.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai jam'iyyar APC na ci gaba da fuskantar turjiya daga masoya a jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano, musamman ma da muka jiyo Ya'u Abubakar Kumbotso na kira ga gwamnan Kano da ya yi ƙoƙari ya sanya wasu tituna a tsarin kilomita 5 a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Gwamnatin jihar Kano insha Allahu, wanda a kotun koli insha Allahu za mu samu nasara. An fitar da kuɗi akan cewar za a aiki na 5 km. Wannan aikin 5 km, to insha Allahu da Allah dan Annabi muna bawa mai girma gwamna shawara cewar karamar hukumar Kumbotso akwai titi daga Kumbotso wanda zai zo da kai Gadama, ya zo 'yan kusa ido diga. To dan Allah dan Annabi, dama can mu aikin nan da aka mana, dan Allah dan Annabi a taimaka mana a duba mana a cikin 5 km a yi mana shi dan Allah.
A fasa yi muku 5 km sun a zo a yi muku iya wannan titi.
Eh, to ai mu dama shine 5 km ɗin
Amma baka jin 5 km ɗin ana ganin kamar abu ne a tsare misali.
Eh, ai mu misali tsarin sa kenan, ai dama 5 km dama mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya biya compensation, kawai aiki ne dai ba a zo an karasa ba. Sannan Dawakin Kudu zan iya zuwa da Allah dan Annabi su ma in ba da shawara cewar maimako aikin da za a yi a Dawakin Kudu local government, shi ma ga titi nan daga tashan yan Alewa ya zo Tamburawa, shi ma ya karaso Kumbotso. Kaga in aka yi wannan, Kumbotso da Dawakin Kudu sun zama wa da kani kenan. Dawakin Kudu ba su dama already an riga an yi musu wannan aikin, amma wannan in an yi musu garin Tambura insha Allahu zai samu waraka sosai daga abubuwan da ake samu na rayuwa. So kuma sannan akwai shi wannan aikin dai, dan Allah dan Annabi ya kamata a ce kawai a gaggauta a taimaka mana mu karamar hukumar Kumbotso. Idan aka yi mana shi daga sabon titi, shi ma gashi nan sabon titi har zuwa Fanshekara, titin nan alalace yake. Ga titin nan na Dan Maliki ba a ƙarasa shi ba, wanda zai kawo ka Riga Fara, zai kawo ka garin Kumbotso, shi ma dai kaga har yanzu dai ba a ƙarasa shi fito. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana a yi mana shi wannan aikin.
Ya'u Abubakar Kumbotso kenan na jam'iyyar NNPP. Mu sake komawa jam'iyyar APC da muka jiyo matashin nan Suleiman Bunkure da ya shigo wannan fili yana cewa har yanzu suna tare da wasu jagororin APC na ƙaramar hukumar Bunkure.
Mu 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Bunkure muna tare da tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Kano Honorable Muhammad Uba Mai Shanu Gurjiya, muna tare da Professor Yahaya Isa Bunkure, muna tare da Honorable Abdurra'u Umar Nadawo Barkun, shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, sannan muna tare da mai girma Dr. Mariya Mahmud Bunkure, ministan babban birnin tarayya Abuja. Mu 'yan jam'iyyar APC ne wadda muka yi tsayuwar daka, ba wadda muka yi tsayuwar gwamin jaki ba. Muna sanar da Kabiru Alhassan Rurum, damar da aka baka a Gandujiya ba za a baka a Kwankwasiya ba. Kai kashe Kano ta Kudu ce a gabanka, kashe takarar gwamna ce a gabanka, da ka shiga Kwankwasiya baka samu takarar gwamna ba, mai isa ka zauna a cikinta? Domin ita Kwankwasiya fa ba a cinta da buguzin. Muna sanar da 'yan siyasa ranar Kibiya da Bunkure, duk abin da Kabiru Alhassan Rurum zai baku la'ada yake baku, domin shi siyasar ita ce aikin yinsa. Kuma duk aikin da Kabiru Alhassan Rurum yake a yankin ranar Kibiya da Bunkure, a faɗa mana waye ɗan kwangilar, wa ite maka, idan da wadda ite maka a zo a faɗa mana. Saɓanin mai gidanmu Jagoranmu tsohon kwamishinan gona na jihar Kano, Dr. Yusuf Jibrin JY, shi kuɗinsa na kasuwa ike ɗebowa ike taimakon al'ummar Rano Kibiya da Bunkure. Don haka mu 'yan jam'iyyar APC na Rano Kibiya da Bunkure muna tare da Dr. Yusuf Jibrin JY, shine jagoran jam'iyyar APC. Kuma in Allah ya so ya yarda shine zai kawo ƙarshen siyasa Kabiru Alhassan Rurum, domin ya fi Kabiru Alhassan Rurum taimakon al'ummar Rano Kibiya da Bunkure, domin shine taimakon marayu, shine taimakon marasa lafiya, shine ya sai motoci ya rabawa 'yan siyasa.
Suleiman Bunkure kenan na jam'iyyar APC. Muleka kasuwar Singa da muka jiyo ƙungiyar nan ta APC Singa Sabon Gari Mobilization suka kai wata ziyara ga mai magana da yawun jam'iyyar APC na Kano, Honorable Ahmad S. Aruwa. Har ma yayin wannan ziyara muka jiyo matashi Rabiu Sabo Abdullahi mai magana da yawun wannan ƙungiya na jawabi.
Muna godiya ga makogoron jam'iyya kuma wanda yake ƙara ƙarfafa mana gwiwa a cikin wannan jam'iyya mai albarka, wanda duk wani ɗan APC a Kano yana alfahari da shi, shine Honorable Ahmad S. Aruwa, da ya bamu wannan dama muka zo muka ziyarce shi a wannan lokaci mai albarka. Domin lokaci yana da matuƙar daraja. Lokaci yana da matuƙar daraja da kima, amma a cikin lokacin nasa sai ya ware mana wani lokaci saboda ya ɗauke mu da muhimmanci da kima. Ko wannan zuwan da wannan lokacin da ya bamu, mun ƙara ɗaukar sa a matsayin ya san darajar mutane, ya san kimar mutane, kuma ya iya mu'amala. Kuma duk wanda ake so ya mu'amala da mutane, abin da ake buƙata kenan. Hikima ko manufofin dalilin da ya sa muka kafa wannan ita kanta wannan ƙungiya mai albarka shine mu 'yan kasuwa ne. Majority a cikin kasuwar Singa akwai wanda ya shekara 20, 30, sha da sauransu. Saboda haka sai muka ga cewa akwai buƙatar mu haɗa ƙungiya. Ita wannan ƙungiyar za mu yi amfani da ita ne a matsayin siyasa, domin duk lokacin da kake buƙatar gwamnati ta ma wani abu, tana buƙatar ita gwamnati tana buƙatar ka bata gudunmawa. A lokacin da take buƙatar gudunmawa a jam'iyya, domin cewa kowace gwamnati tana da jam'iyya, to sai muka ga ya kamata a ce mu kafa ƙungiya, mu samo wa'anda suke da alaƙa da marmari da farin ciki da kuma son ci gaban APC, mu haɗa wannan ƙungiyar. Cikin ikon Allah muka haɗa wannan ƙungiyar, muka kafa mata suna APC Singa Sabon Gari Traders Mobilization. Yana daga cikin dalilin da yasa wataƙila wani zai mamaki aka ce mata Singa Sabon Gari, alhalin kuma kasuwanni guda biyu ne. Jagoran wannan tafiyar shine MD Uba Zubairu ya kasai, shi muka kai wa ziyara. Da muka yi masa ziyara ya karɓi mu hannu biyu, ya girmama mu, ya mutunta mu. Saboda haka sai a lokacin muka yi tunanin tunda a matsayinsa na MD Sabon Gari an Singa ne, to ya kamata a ce mu haɗa shugabancin ƙungiyar guda ɗaya.
Kammala jawabin Rabiu Sabo Abdullahi kenan muka jiyo Honorable Ahmad S. Aruwa shi ma na yin nasa jawabin.
Duk ofis ɗin da kaga an yi shi ya kamata a ce yana aiwatar da abin da ya dace. Idan aka ce kai ne kakakin jam'iyya, ita jam'iyya ba rai ne da ita ba, dan ba mutum bace. Mu ne mutane za mu motsa ta ta zama ana jin labari. Kuma a wannan gaba duk ɗan jam'iyyar APC da ke jihar Kano, akalla muna da mutane supporters sama da mutum miliyan 3 zuwa maza da mata, yara da manya a gidajensu, muna da waɗannan magoya baya. Hakkin abin da ake ciki a APC yara ta daga ofis ɗina mu ba da labarin me ake yi, mu sanar da su me ake ciki. Musamman an samu wata gaba da an yi zaɓe, mun yi yawo ƙananan hukumomi 44. Kila duk wanda zai ƙara sani na bayan matsayina na wanda na riƙe shugabancin ƙaramar hukumar Tarauni a baya da kuma takarar gwamna da na yi a lokacin da nake PDP. Duk wanda zai san ni a yanzu, kila ya san ni ne a wannan gaɓoɓin na wannan aikin da muke yi, musamman ƙananan hukumomi da muka zagaya campaign, tun da kusan duk mai ƙaramar hukuma a nan in Allah ya soya da na san mun taɓa shiga ƙaramar hukumarsa. Mun je campaign, an zagaya, mun faɗa abubuwan da ya kamata mu faɗa wa al'umma, kuma mutane sun ba da gudunmuwa domin sun zaɓi jam'iyyar APC kamar yadda ya kamata. Saboda haka gaskiyar magana wannan haƙƙin yana wuyan mu gaya musu me ake ciki. Wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci. Gaba ce da Allah ya yi mana ita, ba mu muka yi wa kanmu ba. Duk wani mahalukin da ya ce maka dabararsa ce ko iyawarsa ce ko isarsa ce ta sa wannan al'amarin ya yiwu, ka ce ba gaskiya ba. Duk mahalukin da ya ce maka NNPP da Kwankwasiya sun ci zaɓe, ka ce na ce ba su ci zaɓe ba.
Mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan Kano kenan, Honorable Ahmad S. Aruwa. Da yake muna jam'iyyar APC har yanzu, mun jiyo matashin nan kuma hadimi na musamman ga tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wato Honorable Musa Dan Zaria, wanda muka jiyo shi yana yin wasu jawabai yayin da suka kai ziyarar taya murna ga tsohon kwamishinan Honorable Yawo Yan Shana bisa nasarar da Gawuna ya samu a kotun farko da ta biyu a can baya.
Mai girma right speaker, wannan tawaga da ka gani tawaga ce wacce muka ziyarce ka domin mu tabbatar maka da jajircewarmu da kuma yadda muka kasance, wanda kowa ya sani a yadda aka ba da gudunmuwa akan harkar zuwa shari'a na kotu tun daga tribunal, appeal court, har zuwa yanzu da ake magana za a tafi Supreme Court. Waɗannan tawaga, mai girma Speaker, kai ma ka kasance a cikin mutanen da kuka riƙa zuwa kotu tun daga kan shari'ar ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya da ainihin shari'a ta gwamna. Mai girma Speaker, matuƙa jajircewa da waɗannan bayan Allah suka yi, na ga cewa a matsayin na Musa ɗan Zaria in jagoranci wannan mutanen domin mu bi sahale ga ainihin jagorori na ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman wanda muke kyautata wa Allah zato Allah zai sada su da abubuwan alheri a wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Gawuna, duba da kamalar su da ainihin jajircewar da suka yi a wannan harka har aka kawo ga yanzu. Wanda ya sa ce bari mu zo mu gabatar da su, mu yi addu'a Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta muku ku samu babban rabo a wannan tsari. A yanda aka ga abubuwa sun wakana, mun yi imani cikin kudurar Allah muna da nasara a waɗannan shari'u. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo za su zo Kano. Wannan dalili ya sa muka ce mu zo. Na farko dai mun san duk abin da za a karamar hukumar Kumbotso a mazan ku na dattawa wanda kuka ba da gudunmawa a damar da ka samu a mazauninka na kwamishinan ilimi da ka bayar, ka ba da gudunmawa matuƙa faɗin jihar Kano da karamar hukumar Kumbotso. Wanda ya sa muka ce ina ma da Allah ya kaddata a lokacin an samu dogon zango, to da Allah kaɗai sai irin gudunmawar da za ba mutane. To amma yanzu mun gode wa Allah da yanda muka tsinci kanmu. Fatan mu da burin mu nan gaba Allah ya kawo babban rabo wanda za a ɗora akan inda aka tsaya.
Honorable Musa Ɗan Zaria kenan na jam'iyyar APC. To shi ma dai Honorable Yawo Abdullahi ‘'Yan Shana ya magantu a wannan ziyara.
Na farko dai ina muku barka da zuwa wannan ziyara da kuka kawo mu, ziyara mai muhimmanci, ziyara ko mai tarihi irin wannan ƙadamin da muke ciki. Alal haƙiƙa ya kamata kafin ce komai fara da jinjina muku bisa kasancewar ku jajirtattu 'ya'yan jam'iyyar APC na wannan ƙaramar hukuma waɗanda kuke yaɗa manufar Gawuna Garo da jam'iyyar APC, wanda abin ya fice wannan ƙaramar hukuma ya tafi jiha baki ɗaya, wanda kuma ku kuke yi da aljihunku da jajircewarku ba tare da kun nemi ɗaukin kowa ba, domin kishin jihar Kano da kishin ƙaramar hukumar Kumbotso. Domin duk wanda yake ƙaunar Nasiru Gawuna ya zo da Murtala Sule Garo, to Kano yake ƙauna, Kano yake kallo, kuma kishin Kano yake. To haƙiƙa dole a jinjina muku, a yaba muku. Abin da ya faru a kotu tribunal mun gani tun daga lokacin da ake kawo shaidu, mun gane wa idonmu yadda abubuwa suke fitowa na ban mamaki. Kuma Allah da ikonsa aka tabbatar da adalci na cewar Nasiru Gawuna shine halattaccen gwamnan jihar Kano domin shi ya ci zaɓe. Allah ya tabbatar da nasara. Ba irin zantuttukan da basu yi ba kafin a yanke hukunci, kuma abin mamaki da masu manyan mukamai da waɗanda yake mukamansu bai fice 'yan jagaliya ba, amma duk sun zo su yi ta wanda abubuwan Allah ya nuna musu gaskiya gata. Aka tafi Court of Appeal, sun zo ce ai abin da aka yi a kotun baya da izinin Allah shi ne za a yi. Abubuwan da zan yi kira gare ku shine a tsaya a jajirce, a ci gaba da addu'a. Yanzu wannan ƙadamin da muke ciki ba abin da muke nema illa addu'an nan ta Allah ya kawo wa Kano mafita ta hannun Nasir Gawuna.
Honorable Yawo Abdullahi ‘Yan Shana kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga Honorable Usman Siyo, shi ma PRO na ƙungiyar NNPP Youth Vanguards, wanda muka jo shi yana godiya ga shugabancin ƙungiyar bisa addu'o'in tallata gwamna Abba Kabir Yusuf da suke babu dare babu rana.
Gode wa kafatalin shugabancin NNPP Youth Vanguard na jihar Kano bisa addu'o'i da suke yi ba dare ba rana domin taya mai girma gwamna, Allah ya jaddada masa kujerarsa, ya tabbatar masa a kotun koli da muke ciki.
Akwai kotun farko da kotu ta biyu fa duk an ga abin da ya faru.
Wata juma'ar sai Alhamis ake gane ta ja'in mu cikin yadda Allah muna kyakkyawan zaton cewar kotun koli za ta tabbatar da mai girma gwamna a matsayinsa na gwamnan jihar Kano shekara 4 kuma ya ƙara wata hudun da Sosai, dan duk mutumin da yake jihar Kano ai daga yanda ka faɗa kotu ta ɗaya, ta biyu, ta ukun nan ya hango haske a cikin ta gaba ɗaya.
Kun hango haske kenan misali. Amma fa mafi yawanci kotu an ga hangen dala ake yawan yi mata, tunda dai ba a san me za ta haifa ba wala.
Ai mu cikin yadda Allah har mun shigo cikin birnin ma, cikin yadda Allah injiniya Abba Kabiru Yusuf shine tabbataccen gwamnan jihar Kano shekara 8 da yadda Allah. Kuma da wannan zan amfani da wannan dama in gode mai girma gwamna bisa aikace aikacen alheri da yake yi a jihar Kano, musamman in ka duba ka gani asibitin Hasiya Bayero, ni da mai girma ciyaman ɗina na wannan ƙungiya mun yi kuturin ka nawa mun je, akalla ana duba patient kullun sama da mutum 1000 a asibitin Hasiya Bayero. To kaga wannan ma nasara ce a tare da al'ummar jihar Kano da kuma duk ɗan jam'iyyar NNPP na jihar Kano baki ɗaya.
Honorable Usman Siyo kenan, PRO na ƙungiyar NNPP Youth Vanguards. Daga yankin Santoriya ta Arewa kuwa, sarkin yaƙin Santoriya ne Alhaji Sani Garka Ɗanbatta ya shigo kamar kullum yana yaba Sanata Barau Jibrin bisa ayyuka da ya ce sanatan ya ciri tuta.
Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka Ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Amur Kabo, ga gwanin Ɗan Jimmai direba Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano, ina gwanin wani ga gwanin Hitu Madawaki Kunci, ina gwanin wani ga gwanin Ɗan Bayero, ina gwanin wani ga gwanin Yusuf Tumfafi hanya mai haɗin zumantar dole, ina gwanin wani ga gwanin Farfesa shugaban ma'aikatan Barau Jibrin. Jayin Mu Santoriya ta Arewa ba mu yi zaɓen tumin dare ba.
Baba.
Lokal gamman 13, mazaɓa 151 ba mu yi zaɓen tumin dare ba. Da rana muka zaɓa, ido na ganin ido.
Baba, duk da kokawar da wasu 'yan yankin suke na cewa kawai idan sun tura wataƙila kafin a ƙara waiwaye su kuma aiki ne.
A'a, sai dai muƙiyi, duk wanda ka ya faɗi wannan muƙiyi ne. Amma Jayin Kowace local government ya yi university, kowace local government ya sa wutar lantarki, ya sa ruwan famfo, ya yi tiyata irin na Abuja.
Baba.
Mu da ke yan gata ne ma dan batta da Makoda. Makarantar mu ta Audu Bako ta gona ya mai da ta jami'a, a nan za ka yi digiri da digirgir a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo. Ga titin jiha da jiha daga Kano zuwa Dayi zuwa Katsina.
Sani Garka ɗan Batta kenan, sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.